Ku yi gona, ku yi noma, bana gero za a yi, maiwa za a yi, wake za a yi, dawa za a yi, masara za a yi, gujiya za a yi, rogo za a yi, shinkafa za a yi, kuma duk kyawu suka yi, kowa noma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Na Duke. Shirin Na Duke shiri na wanda ke duba akan aikin gona a fannoni daban-daban, wanda muke gayyato ƙwararrun masana domin su yi fashin baƙi yadda ake noman shinkafa, alkama da sauran ababen da ake amfani da su na yau da kullum. Sunana Umar Bandi Ƙofar Kwari. A yau ina tare da babban baƙonmu wanda ya muna alkawarin sake komowa domin ya ɗora inda ya tsaya, wato Dr. Muhammad Bello Sokoto, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto. Dr. mune ma barka da zuwa.
Barka ka dai.
A satin da ya gabata mun tsaya ne akan dashe da kuma yadda za a yi amfani da taki da ruwa har a kai ga samun nasarar cire wannan amfanin gona. Dakta, muna son ka ɗora muna inda ka tsaya satin da ya gabata.
To, jama'a assalamu alaikum. Bayan an yi dashe kamar yadda muka yi bayani a shiri na baya, sai taki.
Na'am.
To, tun daga baya dai wajen taki buhu shidda ya kamata manomi ya yi amfani da shi.
Na'am.
Buhu huɗu na NPK 15-15, wanda an rubuce ga jikka za ka ga 15-15-15, don akwai mai 20-10-10.
Na'am.
NPK 15-15, buhu huɗu.
Na'am. Na'am.
Shi wannan buhu huɗu ɗin za a yi amfani da shi wajen gyaran hili.
Na'am.
Saboda yana da sinadarin N, P and K. P ɗin nan phosphorus, K potassium, sinadarai ne waɗanda yake suna taimaka ma shinkafa ko kuma shuka ta samu inganci.
Na'am.
So P and K ɗin nan ana son a kowane lokaci a sa shi sau ɗaya. So wajen gyaran hili za a sa wannan buhu huɗu ɗin.
Na'am. Na'am.
Sai ɗan ɓangaren N ɗin na ciki shi daga buhu huɗu ɗin. A wajen gyaran hili za a sa shi ko kuma kafin a yi shuka.
Na'am.
Sai sauran buhu biyu na urea, kamar yadda na ce buhu shidda ne, buhu huɗu NPK 15-15, buhu biyu na urea. Sauran buhu biyu shi ma za a rarraba shi. Buhu ɗaya sati 2 bayan ka yi shuka, a bi cikin gona a yi ganaki ganaki a saka.
Dakta, kada in maishe ka baya.
Buhu na farko, eh.
Buhu huɗun da ka ce za a yi amfani da su.
Eh.
Baka wace hanya ce za a yi amfani da su?
Wajen gyaran fili.
Ma'ana za a watsa su ne wurin
Eh, za a watsa wajen gyaran hili, za a watsa su ne.
Na'am.
Eh, eh, kafin a yi dashe.
Kamin a yi dashen. Na'am.
Eh, an gyara hili kafin a yi dashe sai a sa.
Ma'ana an watsa su a cashe.
Eh, shi na sa da an yi dashe, da an yi dashe dole a sa ruwa.
Mm. To.
Ko ba misali saboda shi zai taimaka ma shuka ɗin ta ɗan tsaya ta samu ruwan da za ta nata sayu ta tsayu kuma ta samu ruwan da za ta amfani da abincin da a cikin ƙasa.
Mm. Na'am. Na'am.
So da an yi za a yi shuka za a watsa buhu huɗu a yi dashe sannan a yi ban ruwa.
Na'am.
To sauran buhu biyu za a kasa su kashi biyu. Buhu ɗaya sati 2 bayan an shuka a bi a yi ganaki ganaki buhu ɗaya ɗin bayan ta tsayu sati 2.
Na'am. Bayan ta tsayu da ƙafafu. Mm. Na'am.
Sannan buhu guda sauran ɗaya sati 6 bayan an yi dashe ɗin shi ba sai a biyo a yi ganaki ganaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan buhu shida ɗin da na yi magana na fadama ne haka.
Na'am. Ga noman fadama.
Amma eh, ga noman fadama, amma in noman rani ne buhu huɗu za ka amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Maimakon huɗu ɗin can na NPK shi buhu biyu za a sa.
Na'am. Na'am.
Eh, ga noman rani.
Na'am.
Sai shi buhu biyu na urea ɗin yana nan yadda yake biyu.
Na'am.
Eh, sati 2 za a yi ganaki ganaki da buhu ɗaya, sati 6 ganaki ganaki buhu ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wannan shi a takin da ya kamata a sa ma shinkafa a bisa ga bincike.
Na'am. Na'am.
Sai kuma kula da ruwa.
Na'am.
Idan noman tudu ne ka ga ba maganar ruwa saboda daga sama suke zuwa in ba akwai wata hanya wadda ƙila in akwai fari za a taimaka da ruwa ba.
Mm.
Amma a fadama ko wajen dam ɗin da ake magana kuma shi kuma akwai ya danganta daga yanayin ƙasa.
Na'am. Na'am.
Shin ƙasar laka ce ko yumɓu ne ko akwai yashi?
Mm. Mm.
In akwai yashi dole yawancin yin ban ruwa ya yawaita saboda da an yi ban ruwa za su shige wasu, wasu za su zube.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan ya danganta da yanayin zahin rana.
Mm.
Idan akwai zahin rana, ruwa za su bubbuga a sama. Akwai abin da bature ke kira evaporation, za su saurin haƙewa bisa ga ƙila idan temperature ɗin ba zafi bai da yawa. Eh, so akwai abubuwan da ya danganta kahin a cimma matsayar so nawa, amma dai muna al'adance kwana 5 zuwa 7 ake yi a bisa ga bincike, kuma ba al'adance ba.
Ake
ake ban ruwa idan na rani ne. Sai dai ya danganta kuma da yanayin ƙasa, saboda ƙasa a nan Sokoto misali ta bambanta da wani ko kuma wani wuri, amma dai bisa ga bincike a nan wuraren kwana 5 zuwa 7 ake ban ruwa. Sai kuma shi kuma idan an ka sa abinci, taki, akwai gogoro, dole haki ya hito. Ya za a yi a kula da haki? Hanya ta farko shi na sa an ne bayanin cewa ya kamata a zuba Roundup tun daga farko, zai kashe, zai rage ma hakin saurin hitowa har dai ban ruwan da ake yi. So idan an yi wannan zai karamta yawan cire Eh, kila za a yi so biyu ne, sati 2 zuwa 3, sati 5 zuwa 6.
Za a samu ƙarancin
Eh, a yi noma idan kila wurin bai da girma. Amma idan manomi yana da ƙarfi kuma akwai ai magunguna kawai, akwai Oryza Plus 2,4-D wanda su kuma kamata a watsa sati 2 zuwa 3 bayan an shuka.
Shi Oryza Plus ɗin da kace a yi shi kai ne. Magani ne na
Magani ne na kashe haki.
Kashe ciyawa.
kuma zai bar Shinkawa. Ba irin Roundup ne ba, ba a sa Roundup in an shuka, don shi Roundup duk hakin da ya cimma zai kashe shi. Eh, amma wannan shi Oryza Plus 2,4-D an tsara su ne akan za su kashe duk hakin da sun katar, amma shinkawa za su barta.
To malam, ko za ka warware yadda ya kamata a yi heshin?
Eh to, lita 4 ga kowace hekta. Eh, lita 4, za a samu lita 4 A'a, lita 4 ta magani.
Ta ruwa.
Sai kuma lita 120 na ruwa, ya danganta da girman wuri, sannan da specification da kuma yawan hakukuwan. Eh, amma dai a ƙiyasce za ka samu lita 4 ta shi maganin, sannan ana iya amfani, ya danganta da girman, don ka san ba kowace gona ka ɗaukar lita 120.
To malam, bari in yi tambaya, idan ka san akwai robar da ake goyawa wadda ita take
Misali. Ita ta goyawa akwai mai lita 15, akwai mai lita 20.
To ruwa lita nawa ya kamata a sa cikin wannan?
CP3, Ruwa ai da yanayin ruwanta take zuwa. Da yanayin ruwanta C3, can inda aka to akwai mai C3 15. Eh, lita C3 ɗin nan lita 10 20 gare ta. Akwai mai lita 20. Eh, amma akwai kwaba na ruwa, akwai marhi kuma wanda ake cewa ake sawa.
Ma'ana
Ya danganta daga yawan hakukuwan da abin.
Okay, wanda
Eh, idan akwai su da yawa kuma da girma haka concentration, wani wuri kila sai an sa uku, huɗu.
Okay, wannan robar Ta ga jikin magani.
Na wannan robar. Ta ga jikin magani. Eh.
Sai an auna ma'auni Sai a zuba cikin ruwan da aka sa
Sai an auna ma'auni uku, huɗu. a zuba cikin ruwa. Eh, amma akwai wanda in ba su hakukuwan ba su da yawa, ai ko biyu ana sawa.
Suna yi.
Ko su kashe shuka. So ya danganta daga yawancin haki din. Kuma mai yawanci akwai specification ma ga kowace gora cewa kaza ga abun da ya kamata a amfani da shi. Eh, so amma a bisa ga dai
To kasancewar shi wannan gidan talabijin ya ƙunshi ƙasashe daban-daban har ƙasa 53 na nahiyar Afirka. Me yana a samu bambancin yanayi na wurin noma, bambancin yanayi na aikin noma. Akwai wasu kalolin taki da wasu ƙasashe maƙwabtanmu na Afirka ka amfani da su, waɗanda ku a matsayin ku masana kimiyyar aikin gona, waɗanda kila za ku ƙarfafa musu gwiwa ko ku hane su da amfani da su saboda kila ba su da inganci?
To taki dai za a ga mai yawanci duk duniya taki sinadarin da shuka ke amfani da shi ɗaya ne. Sai dai a yi shi in form of abin da ake ce ma organic da inorganic. Inorganic wanda ake sarrafawa a masana'antu. Organic kuma kila tukar shara ce da mi da ake sarrafawa da abun nan na kashin dabbobi, kuma shi ma organic ne. Waɗanda dai an ka samu daga mahiyawanci rayuwa, sun hito kila daga rayuwa, kila itatuwa ne, kila kashin dabbobi ne ko menene, waɗanda ba masana'antu ba sarrafa su an kai ba. Su ma ɗin ana sarrafa su a abin ga A kamfuna, amma ba chemical ne ba. Kawo wanga. Urea nitrogen ce. Chemical akwai nitrogen a cikin kashin dabbobi da kaji. Ka gane, amma organic ne. Wancan kuma organic ne. So taki a bisa ga bincike ne faɗa wanda na baka misali takin da ya kamata a amfani shi bisa ga bincike ne. So nau'uka dai ka wannan ma wurin mu ai akwai wuraren da adda ɗan gishiri, kila ruwan da ake ban ruwa da su suna da gishiri. Shi ma dole a rage.
Ko wurin da adda kanwa.
Ko kanwa, dole a rage sa urea. In urea ta yi yawa kuma akwai kanwa, za a samu matsala. Za ka ga suna kuturcewa, wasu ma suna bushewa, suna mutuwa.
Ok, Alamomin da kan nuna samuwar kanwa ga wuri kenan.
Eh, za ka ganta wata fara wata ja a ƙasa. Eh, ga ƙasa akwai kanwa, akwai ba gishiri. So akwai hanyoyin da ake bi kuma a kula da waɗannan. Shi na sa idan ka san ƙasar kana da irin yanayin wannan abun, dole a rage sa a shi N ɗin nan, urea ɗin nan. Dole me ƙilan ka sa NPK sai ka dawo da organic wanda yake waɗanga na abun gani, wanda N ɗin ne bai kai wancan na chemical ba, saboda kar ya gurɓata hili wuri a samu matsala.
To malam, ka ce bayan sati 3 shukarka, sai me zai biyo baya?
Sati 3.
Eh, na ka ce ga yadda za a sa taki satin farko, ga yadda za a sa taki.
Eh.
Daga nan me za
Muyi magana bayan taki, ai muyi magana haki ko?
Eh, haki.
Eh, an yi heshin haki Daga abin nan sai kuma kula da ƙwari.
Ya mutu.
Akwai abun da ake kira stem borer wanda ke shiga cikin kara ya kare. Eh, ta yana kawo lahani ƙwarai ga shuka. So ana heshi shi kuma na cypermethrin. Akwai kuma rice blast wanda ne magana wanda za ka ga ɗigo-ɗigo faci ga kunnuwa, kuma in akwai kai za ka gan shi fari ko ɗigo-ɗigon za ka gani wani ƙasa-ƙasa wani fari-fari, yana kawo lahani ga abun ga. Shi
To idan haka ta faru, wani mataki ya kamata
To tun da farko dai shuka da wuri, na biyu ka samu ingantaccen iri ba ko ina ba wanda yake kaga na bayani akwai irin da suna da juriya da waɗannan kuma waɗanda na samu cututtuka a cire a ƙone. Eh, sai kuma su kawai ƙwari. Kawai ƙwari. Wajen kula da ƙwari, ka san akwai ƙwari. Muna da tsuntsaye misali waɗanda yake suna ɓanna ƙwarai a gonakinmu. Akwai hanyoyi nan kawai zare ne in ka sa akwai tape line zaren kaset kukan shi yana ko kuma ka yi mutum mutumi a ciki, kaga shukoki ne nan. Ka yi mutum mutumi ga shukoki nan, ka yi mutum mutumi su cikin gona wanda yake in suka shigo ka gan su waje suna tsammanin mutum ne. Kuma wanda yana bugawa za su tsammanin mutum ne haka. Eh, akwai kuma cassette, akwai net raga. Idan wurinka bai da girma ko kuma kana iyawa, raga ce wadda za a rufe wuri gaba ɗaya, kaga ga shukokin ka raga.
Ma'ana kalli da
Eh, kalli a rufe wuri gaba ɗaya, kaga ga tsuntsaye sai dai waje su biyo su kallata domin wadda duk ta taka za ta zama maƙale. Nan kuma suna tsammanin akwai mutane, wannan abin da ke bugawa yana da akwai hanyoyi kuma irin mashekarinsu. Akwai itatuwa, ana kula da ƙila rarrage ma itatuwan nan rassa.
Ok, can manyan
Manyan inda suke sauka. Eh, idan ta bunƙasa don matsalar tsuntsu bala'i ne, akwai lokacin da sai federal government ta shigo an yi shi da jirgin sama da wari.
An ce in ya taso wani
Ya taso dubbai suka tasowa. Eh, sannan akwai kusa Ko ɓera, su kuma suna da gaskiya matsala.
Ɓera.
Eh, saboda haka tsaftace wuri, kada a bar daji maƙwabtaka da wurinka ko ba wurinka na ba, idan ka ga daji kan iyakarka a sassare ko a yi waci haki ya mutu.
Misali, kan iyakar
Sannan ana iya aza abubuwa a sa magani, akwai rodenticides irin bomb ɗin gadami a sa kuli da wasu abubuwa waɗanda gehe-gehen waje wanda in ya shigo ya ci zai mutu.
Ɓera.
Eh, to ya danganta daga irin da ka sare. Bayan ka yi waɗannan abubuwan ana tsammanin za ta nuna. Kuma amfani alamun nuna za a ga bushewa, canzan kala daga ɗayan haki zuwa ƙasa-ƙasa ko golden kala haka. To idan shuka ta nuna wannan alama, dan Daidai ya danganta daga irin da ka sa, don ka ga mun ga kwanaki.
Na'am.
Hanyoyi biyu ne, akwai kwanaki, akwai hanyoyi na canji wanda za ka gane na shinkafa ko kuma ko wane abin nan abinci ko wani abu da ko wane irin abin da aka shuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Canjin kala yana daga cikin cewa rayuwa ta kai ƙarshe. Za ka ga kunnuwan da ke sarrafa abubuwa sun fara canza kala, sun bushe, kala ta canza daga ɗayan haki zuwa ƙasa ƙasa ko kuma golden kala haka.
Ko ɗorawa haka misali.
Eh, ko ɗorawa haka, ya danganta.
Na'am. Na'am.
Sai a yanke.
Na'am.
In akwai ruwa za a janye ruwa ɗin kafin a yanke, saboda ba za a yanke ba su faɗa cikin ruwa. A yanke, in an ka yanke a batta daidai yanayin da akwai na rana da mi ta ɗan sha iska in akwai tsaro. In babu tsaro za a bari ta ɗan bushe da kyau.
Na'am.
Shi na sa waɗanga iraruwan ba su abin da bature ke ce ma shattering, kakkaɓa.
Na'am.
Saboda iri waɗancan namu na gargajiya suna kakkaɓa. In ka bar sun ka daɗe ga hili za su kakkaɓe.
Na'am.
Rabi ma ƙila za ka ga sun abun ga.
Sun zube ƙasa.
Eh, sun zube ƙasa. Za a bari ta ɗan sha iska sai a yanke.
Iska.
In an ka yanke in akwai tsaro za a bar ta kwana biyu uku ta ƙara shan iska sannan a buge.
Na'am. A buge.
In an ka buge sai a sa cikin buhuwa.
To malam, ina da tambaya a cikin buge wannan. Wasu kan bugu da diro, wasu sukan zuba ta a yi ta tiƙa a itatuwa. Shin wani ai ingantacciyar hanya ta masana kimiyyar aikin gona?
To nan ake samun matsala fa. Saboda za ka ga abin da aka yi tuwa mu muna cewa ga shinkafa da ake magana wai Dangote ko wadda Bahaushe ya ba suna. Amma shinkafan mu fa jan nan da aka gani ta yi amfani ga jiki. Jan nan da ka gani wa sinadari ne yana taimakawa jiki ta al'ada.
To. Waccan ta da ɗin wadda aka cewa mai garmi garmi ana son abu mai haske.
Amma saboda yanzu wayewa ce ƙila ko mene ne. Eh, sannan babban matsala duwatsu ga ƙasa suke bugu manoman mu sannan. Amma yanzu akwai abun da tamfol. In aka sa tamfol ko kuma wani abin ga an ka shinhiɗa sai a buge. In za a kwashewa ba za a samu tsakuwa ba ko ƙasa, wanda yake yana daga cikin abin da yake kawo in mutanen mu na ƙin shinkafan mu duwatsu.
Ƙasa da tsakuwa.
Kuma har wasu ana ba sunan cewa ai appendix. Da yake appendix akwai hanyoyi da yawa waɗanda ke kawo shi, likitoci sun sani. Amma sai a ce a duwatsun shinkafa ne da mene.
Ok, don a naƙasa.
Eh, so a sa wannan tarpaulin wannan ita shi tanhol ɗin a yi bugu.
Ka aina, ka aina duro?
Ai ka ga yanzu an ci gaba in ka je irin Bakalori da mi, za ka ga ai akwai injimuka yanzu da ake sa sai ta zube ma tukanan, sai ta zube ma a tsaba abun ga.
To, Dakta, bari mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo mu ɗora da bayanin inda ka tsaya akan wajen bugun shinkafa da tankwal ya yi a buge ta da drone domin irin wacewar da take yi.
Sai a buge.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, mun dawo za mu ɗora.
Akwai noma bana gero za a yi, maiwa za a yi, wake za a yi, dawa za a yi, masara za a yi, gujiya za a yi, rogo za a yi, shinkafa za a yi, kuma duk kyawu suka yi, kowane noma. Kawo ai kai.
To madalla Dakta, mun sake dawowa hutun rabin lokaci wanda muka je domin ka ɗora inda ka tsaya akan magana bugu, wanda ka ce a yi amfani da tankwal wajen bugu ya yi amfani da yadda hanyoyin da ka bi tana wacewa, manomi na hasarar shinkafa mai yawa. To wasu na ce ma kamar yadda na faɗa a baya na cewa suna amfani da drone wajen bugu, wasu kuma suna amfani da wanga bugun da ake yi na itatuwa na takarɓaɓɓe, wasu ma suna sa injina kamar yadda ka faɗa na cewa ta hita daban, haki ya hita daban, wanda kila wasu rairai ba su da halin kai injin ko kuma ba su ma san injimin ba. To wannan tsohon hanyar, amma kai wacce ka zaɓa musu na bugu?
Dama hanyoyin bugewa ko kuma hanyoyin aikin gona ko ne ya danganta da ƙarfin mutum.
Na'am.
Idan mutum ƙila subsistence na ya ɗan noma ya ci, kaga ba ka tsammani ya kawo tarakta ta mai noma in irin bai abin ga nawa zai kashewa, sannan nawa za a samu wurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma noma yanzu kasuwanci ne.
Na'am.
To amma idan manyan manyan gonaki ne kaga ana tsammanin mutum zai yi la'akari da in ya ɗauko mutane bugun nan fa biyan su zai yi. Ko wace ko wane lokaci duk da ko ƙila buhu kaza ne za a cewa in an ka buge, ko kuma yini ne.
Na'am.
In injin ne kai tsaye. So ya danganta da ƙarfin mutum amma dai sa tanhol ya hi a buge bisa ga abin ga. A sa tanhol a buge. In ma da so ne in tana da yake ya danganta da ƙarfin ko cikin buhuwa ana iya sa a buge ta cikin buhuwa bisa tanhol.
Na'am.
Ƙarin kariya ne.
Da wacewarta da kuma.
In an buge da watsewarta.
Na'am.
Sai a ya zama to an yanke ta sha iska, an sa cikin buwa an ka buge. In an zo za a zube ta, masu cashewa cashewa za su yi, ƙasa ta zuba, tsaba na abun. Kaga ba ta ma da contact ko ga tamfol ɗin. Don yana wa ƙila tamfol ɗin ba tsafta, in aiki yau gobe an dawo ba tsaya an ka kakkaɓe shi ko yana da girma da ƙasa da mene ne ko an naɗe an bar shi.
Na'am.
Eh, so ya yi bugu ga gaskiya duro, don duro tana wacewa ana hasara. Eh, tunda an buga ba a san inda za ta zuba ba, babu control. Amma ga buhu ko kuma in tana ɗaure nan ga tamfol ɗin an ka buga haka.
Masu kallon mu, za mu shiga fadama domin saduwa da manoma masu noma da hannayensu domin mu ji daga bakunansu, tare da leƙawa kasuwar magungunan feshi da dubar kalolin takin zamanin da manoma shinkafa ke amfani da shi noman rani da damina. To Malam Lawali Mai Taru, mun same ka a gonarka. A shin shekarunka nawa kana ita wannan hidima ta noman shinkafa?
Na kai shekara 35 ina aikinta.
Can inda aka hito shekaru 35, wani kalar aiki kake yi, wace kake ko shibka ko kuma dashe?
Can inda aka fito gaskiya waci muke yi.
Na'am.
Kuma manyan iraruwa ne muka waci.
Na'am.
Akwai baƙin hori, akwai ƴar butuka, akwai ƴar kataɓore, akwai wanda suka ce mai kwambi, shi ma baƙin fari ne.
Ma'ana iraruwa na waɗanda aka sani tun kaka da kakanni kenan.
Eh, iraruwa ne.
Ba masana suka hidda waɗannan iraruwan ba.
Gaskiya ko da tashin mu shi muka isko kuma shi muka yi can baya.
To yanzu da lokaci ya sauya, wani kalar iri kuke amfani da shi?
Muna iri da ainihin Civic da wata kuma da suka ce ma buhu banza ita ma.
Na'am.
Eh.
To kasancewa haka, yanzu kana yi mana bayani fa'idar wacin da aka yi shekaru sama da 50 ana yi baya da shi shukar da ka samu kuma wasu na yi yanzu da shi kai ne da shan da wasu sun ka ɗauka yanzu.
Gaskiya akwai fa'ida sosai ga aikin yanzu bisa ga na baya.
Eh.
Don inda ake yin buhu 10 da, yanzu idan ka yi wace, idan ka yi dashe, za ka samu buhu irin 30 haka ko 25.
Ma'ana an samu bambancin, mu fara sanin bambancin waci da shuka ta kamin mu je ga dashen ko?
An samu bambanci. To akwai bambancin shuka da waci da dashe.
Na'am.
Waci dai shi a ƙasa duk. Sannan shuka ta hi wacin, sannan shi kuma dashe ya hi shuka afki idan za a yi.
Na'am. Na'am. Eh, to kashe-kashen ga uku yanzu shi waci ka yi shekaru ana ciki ne, yanzu kuma gashi an dawo a kan shuka. A me a fa'idar shuka wanda ya bambanta ta da waci?
Abin da a fa'idar shuka wanda bambanta ta da waci, idan ka sa buhu guda ka samu buhu 10 waci. To idan ka taho ka sa ba ka ma sa buhu ko rabin buhu ka sa, kana samun buhu 20 ko 25 wajen shuka.
Wanda shi ya bambanta shi da waci.
Wanda shi ya bambanta shi.
To me bambanta waci da me bambanta shuka da shi dashen?
Dashe shi kuma kwano uku idan ka sa su ka watsa su suka hito lahiya lau ka cire su ka dasa kana iya yawa ka yi renon irin ya girma ka kai ga dashe ne.
Ma'ana ka yi renon irin ya girma.
To in ka dashe kwano na uku in sha Allahu za ka samu buhu 60 in sha Allahu.
To yanzu wajen in aka koma wajen amfani da taki, waɗanne taki ne, wane kalar taki ne kuke yawan amfani da shi?
Muna amfani da NPK, muna amfani da urea.
Na'am.
Shi NPK ana sa shi ne don shinkafa ta haihu.
Na'am.
Idan ta haihu lokacin can lokacin da za ta tsuke ta yi kashin rariya.
Na'am.
To sannan na aka amfani da shi na ainihin yauwa, don a samu ƙwaya cikakka.
Don a samu ƙwaya? To can lokacin da tana jinjira kamin ta kai wannan mataki can baya.
To lokacin da tana jinjira kafin ta kai wannan mataki shine ake sa NPK.
Na'am. Sannan shi urea shi za a rinƙa sa.
Urea shine za a sa daga baya lokacin da aka ganin za ta haihu in sha Allah.
Na'am. To idan aka yanke, a wane nau'in bugu na kuke yi? Wanga da wasu ke yi da drone ko wanda ake zubewa ƙasa a sa itace a buga ko a sa injin na zamani ya ɗebe haki daban tsaba daban?
To can da muna yi da sanduna, amma yanzu irin wagga shinkafa ta zamani da drone ya fi sauƙi.
Na'am.
Amma waccan ta dori in ba da sanda ba za ta wace ne, amma kuma ba a aikin bugu da yawa. Amma ai wannan da drone za a yi aikin bugu sannan kuma za a buga da yawa.
To ba ka ganin shi drone a yana watsa ta inda ba ku iya taro ta?
Mm, bai watsa ta. Idan ka buga ka ɗauka ka buga guda sai ka jijjiga ka kuma cira ka buga. Haka nan aka bugun drone.
Na'am. Waton abin iyawa ne kenan.
Iyawa ne, sai mutum ya iya.
A nan mun samu wani bahadame shina shuka wata shinkafa wadda ya kira ta da sunan 'yan manja. Ko ka san wannan irin?
Na san irin 'yan manja.
Ya wannan irin yake? Kai muna
Irin gaskiya yana da abki don ya yi tsohon iri na can baya. Amma bai kai ga iraruwan ga da aka dashe da kuma shuka ba. Eh, bai kai irin su ba, eh, wanda gwamnati ta zo mana da shi.
Na'am. To yanzu ya shi yanayin irin 'yan manja yake, kuma ya take yanayin aikinta, kuma lokacin yanke ta?
Yadda take, jikinta ja ne. Bayan jikinta ja ne, sannan kuma har cikin ƙwayar ta ja ce. Ko dafa ta aka yi kuma ja za ta hito. Haka take. Sannan kuma ba ta da abki irin wanga irin da ake yi yanzu.
Ma'ana ba ta haihuwa da yawa?
Tana haihuwa, amma dai ba ta yi haihuwar sauran iraruwa ba.
Da masana suka hisuwa a matsayin iraruwan da
Eh, gaskiya ba mu taɓa ganin ma masana sun hishe ta ba a matsayin ingantattu.
Shin ita ana yanke ta sai ta bushe, ko akwai wani salon yankewa da aka yi mata?
Idan aka bari ta bushe, rabi za ka yanka don za ta kakkaɓe.
Mallam, zo in tambaye ka. Na ga ka goyo abin heshi, mina na za kai ne?
Heshen haƙƙi na nake so in nan da
To ai dukkan alama na ga auka heshin, don na ga wani ya dan bushe, ko akwai sauran wanda kake ganin bai yi?
Akwai sauran wanda bai yi da mutuwa ba gaba ɗaya, shi yasa nake so in sake.
Wato kana nan shinkafa da ka shifka dai, ko da take hitowa babu komai a jikinta?
Awo, dama haka nan na nake buƙata.
To ci gaba.
Ku yi gona, ku yi noma, bana gero za a yi, maiwa za a yi, wake za a yi, dawa za a yi, masara za a yi, gujiya za a yi, rogo za a yi, shinkafa za a yi, kuma duk kyawu suka yi, kowane noma.
Ina za ka yanzu da nake ganin ka?
Wurin abin nan za mu na dashe.
Za ka je ka ciro irin shinkafa domin yin dashe, to mu je mu ga inda
Ku yi gona, ku yi noma, bana gero za a yi, maiwa za a yi, wake za a yi, dawa za a yi, masara za a yi, gujiya za a yi, rogo za a yi, shinkafa za a yi, kuma duk kyawu suka yi, kowane noma.
Ya Aliyu, na same ka kana sai da takin zamani wanda manoma shinkafa da sauran manoma ke saya domin sanya ma amfanin gonarsu. Kana iya nuna muna takin urea ko?
Wanga shi a urea mai kakin soja. Wanga shi a NPK 15-15.
Wane manoma shinkafa sun kai yawan sai ko kasuwa take ta?
Gaskiya sun yi sayan urea mai kakin soja, saboda shi shina maganin sanyi, inda aka sa shi yana maganin sanyi bisa ga NPK, kuma ya ɗan hi rangwamen kuɗi bisa ga NPK.
To, Dakta, yau ɗan shawarwari za ka ba manoma shinkafa daga shukawa, gyaran wuri har zuwa yanke ta har kai ta a gida.
To, shawara ta ita ce, na farko dai na yi bayani, kuma dukkan bayanai na akan bisa ga shawarwari suke.
Na'am.
Na farko mutum ya san wurin da zai shuka.
Na'am.
Shin fadama ce, tudu ne ko rani, sannan ya san wane iri ya cancanta ya sa.
Na'am.
Sannan ina ya kamata ya samu iri.
Na'am.
Sannan kuma ya ya kamata ya sa taki, na magana taki. Saboda kasuwanci ne, idan ka sa taki yadda aka tsamma aka buƙata, za ka ga shuka ta yi tsawo ma ta girma.
Na'am.
Akwai wani cikin manoman nan garin ya shuka alkama ya gayyace ni. Ko da na zo na ga daɗi ne ta jiya, urea ya yi ta zuba ta yawa, ta yi tsawo tana karewa. Da an iska sai ta kwanta. In ba a balancing ɗin nutrient ba, an ka sa abin da takin da daidaita. Sannan za ka ga an samu matsala. Ko mine ne yawa ko gishiri yawa ga abinci, ai za ka ga ana abin. Saboda haka mutum ya san inda zai samu iri, ina zai shuka, tudu ne ko fadama. Sannan wane iri ya kamata ya tambayi manoma, abin ga malaman gona ko na wurarensu. Ga wurin da nake son in shuka, wane iri ya kamata in sa, wane irin taki ya kamata. Akwai manoman da urea kawai suke sawa. Ka ga urea kawai ba ta yi ga shinkafa. Za ka girma kawai za ka ga ta yi kan haki gaskiya da yawa, amma tsaba ba za ta yi ba, don P da K ɗin nan sinadarin nan yana taimaka ma tsaba da girmanta. Ba urea ita zabura take sa kawai shuka. So ka san taki da sadda ya kamata ka sa takin nan da irin wanda ya kamata. Sannan kuma in akwai matsaloli na cututtuka ko ƙwari, ka san yadda hanyoyin da za a kare su. Idan an kai haka, to insha Allah za a rage hasara. Sannan kuma Ina so in faɗakarwa ga ƙila akwai waɗanda ba manoma ba, ba laihi ne wanda ba manomi ya shigo ya ji tsari ba, amma dai ya tsaya ya nazarta ko kuma ya koya, ya bi bayan wanda ya san manomi ne ya koya kahin ƙila don ya ji gwamnati za ta ba da ƙila tallafi ko mene ne ya zo ya ansa. Sannan ita ma gwamnati wajen ba da waɗannan abubuwan yana da kyau a yi bincike. Kada a dogara ga kawai ƙila ƙungiyar manoma AFAM ɗin nan ko kuma don suna da nasu interest su ma akwai members, akwai wasu waɗanda suke abin ga ko committee suna da. Sannan a tabbatar da an yi aiki bisa ga adalci saboda gwamnati ta haito da shirarwa na noman shinkafa, alkama, amma ana samun matsala saboda ba mutanen da ya kamata a ba ake ba ba. Gaskiya da yawa za ka zagaya ka ji manoma sun ce su ba su ma san ana yi ba. Wani ma wasu za su je gonakin wasu manoma su tsaya a yi hotunan su, a yi mai a zo a ba su loan saboda ƙila suna da contact. A mutane su ji tsoron Allah, waɗannan da gwamnati ta ba kuma wannan nauyi su ji tsoron Allah saboda abu ne ko da na jama'a ƙila na gwamnati na dole biyan shi za a yi. Tunda an kawo tsari sannan saboda a taimaka ma ƙasa abinci ya bunƙasa. Inda mun ka hito ai an san matsalar da an ka hito. In manomi kuma ya san matsalar da an ka hito sai ya noma babu riba, amma yanzu gwargwado suna samun riba kuma abinci ya bunƙasa. Ana maganar a fitar da abinci a waje. Saboda haka manoma su tabbatar da sun kula da waɗannan shawarwarin da na ba su. Ina za ka shuka? Ya kamata wurin ga ƙila in shuka, wane iri ya kamata in shuka? Ina kamata in samu iri? Wane irin taki ya kamata in sa? A taƙaice ita a
To madalla Dr. Muhammad Bello Sokoto, muna godiya da irin rawa da gudunmawar da ke ba mu a duk lokacin da muka gayyato ka ɓangaren rediyo da kuma ɓangaren talabijin.
Masha Allah.
Allah saka ma da alheri kuma ya maida ka gida lafiya.
Amin summa amin.
Wa masu kallon mu, a nan za mu taka birki ko za mu naɗe labulen wannan shiri na Na Duke. Allah ya amfanar da al'umma akan irin gudunmawar da wannan malami ya bayar a cikin wannan shiri na Duke domin samun bunƙasuwar abinci da samun kuɗaɗen shiga da rage yawan masu zaman kashe wando a cikin al'umma da ke aikata manya da ƙananan laifuka a cikin al'umma. Don haka ni Umar Bandi Ƙofar na shirya nake cewa da ku ma'assalam. Mu haɗu a wani mako don jin mu da wani maudu'i wanda ya shafi noman wani kalar abinci da al'umma ke nomawa don samun kuɗi da kuma ciyar da al'umma gaba.
Akwai noma bana gero za a yi, maiwa za a yi, wake za a yi, dawa za a yi, masara za a yi, gujiya za a yi, rogo za a yi, shinkafa za a yi, kuma duk kyawu suka yi, kowane noma.
Kawo aikai,